Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca, kashi na 8. Oh, dama da gaske kuke? Na ga aljanu ma da ba sa so na zauna a jejin su mun daidaita, ballantana kuma ku. To na fi ku iskanci, bari ku gani. Ke kuma da ban yi niyyar yi miki komai ba, amma tunda kika nuna min kalar ki, bari ki ga tawa. Tana gama faɗin hakan ɗakin ya kama da wuta ta ko'ina. Tsakiyar gadon da kujera ne kawai ba su kama ba. Cikin ƙanƙanin lokaci hayaƙi ya turnuƙe ɗakin. Fita suka yi, kowa yana toshe hanci saboda numfashinsu da ya shaƙe. Ramma ko sai ihu take tana neman agaji na ɗakinta da yake shirin zama toka. Ruwa aka fara zuba, jama'a na ta kawo ɗauki daga waje. Da ƙyar aka samu wutar talafa. Kayan ɗakin kam sai dai wasu idan ta yi. Jama'a ku taimaka, ba kwa ganin ɗakina ne? Komai fa yana ciki. Wayyo Allah na! Burburwa Ramma take yi tana birgima a ƙasa. Sai riƙe ta ake yi za ta faɗa cikin wutar. Gidan ya cika da mutane da kuma hayaniya. Har da dai gidan bai lafa ba, Ramma kam ita aka yi wa. Babu abin da ta tsira da shi a ɗakin sai ginin kawai. Zuwa lokacin ta ma daina magana sai bin mutane da ido. Sumaima a mahangar gani. Jiya har na kwanta ina jin hayaniyar su tunga a ƙofar Goje. Ban san lokacin da suka tafi ba dan bacci ya ɗauke ni. Ko a nan suka kwana ma oho. Yanzu da yake ni kaɗai ce a ƙofar innan kamar kullum, bayan na yi sallah asuba koma ne bacci. Ba ni na tashi ba sai da safiya ta yi. Kuɗin kokona na miƙa ta katangar maƙotanmu, yaranta suka miƙo min. Bayan na shanye na haɗa kayan wanke-wanke na yi. Yau da wuri na gama ba kaman ko da yaushe ba. Ko me ya faru? Su Gaji ba su ɓata kwanuka da yawa ba yau? Bayan na gama ban yi shara ba saboda gidan bai yi datti ba shi ma kaman ko yaushe. Sai a sannan na tuna ashe ‘ya'yanta ba su kwana a gidan ba jiya, suna can gidan kakanninsu. Har na zauna Goje ya faɗo min a rai. Ko ya fita ko yana nan oho. Tashi ne a hankali na nufi ƙofar tasa. Zuciyata ta kasu kashi biyu. Ɗaya na cewa kan na je, yayin da ɗaya kuma take cewa na kawar da tsoro na je na duba. Shirin da na ji ne yasa na kula babu mutum a ƙofar, a kulle ma ƙofar take da mukulli. Sai dai kamar yadda Tunga ya faɗa kam an yi taro, don wajen kace-kace yake kamar kasuwa. Kalle-kalle na fara yi a ƙofar. Ban ma san haka take ba sai yanzu, ba laifi tana da ɗan girma. Na tura ƙofar banɗaki a hankali ya buɗe. Sai da na razana yadda na ga uban datti na ganyen bishiyar da yake zubowa daga maƙota. Ga kuma kaya da ya jibge a cikin banɗakin na wanki. Komawa ɗakin inna na yi na ɗauko tsintsiya. Na yanke hukuncin share wajen, ko ma me zai yi sai dai ya yi. Wahala ai ba ta kisa idan ba kashe nin kuma zai yi ba. Tsakar ƙofar na fara tattare dattin na share. Kana na koma kan banɗakin. Kayan da ya tara him na ɗebe. Har ƙwari sun yi gini a ƙasansu saboda daɗewa da suka yi a wajen. Bayan shi ma na gama sharewa na fito da kayan wankin zuwa ƙofar inna. Dama ina da sauran sabulun da innan ta bar min, da shi na wanke kayan tas. Na sha wahala kam kafin su fita, saboda daudar da ke cikinsu ba kaɗan ba ce. Bayan na gama shanya su nan da nan suka bushe, da sauri kuwa na ɗebe su na naɗe. A bakin ƙofar ɗakinsa na ajiye su, na dawo da sauri saboda kai ya zo ya tarar da ni a wajen. Bayan na fito daga ƙofar tasa wajen Gaji na da fadan na ɗora mata girkin rana. Da in dai ta ce za ta bani abinci kamar na jiya, to ba zai ishe ni ba. Kaman kurame tsakanina da ita haka muka gama girkin, ta zuba min na ɗauka na dawo. Bayan na ci na wanka na kwanta, sai bacci. Gidan shiru babu wanda zan yi magana da shi, na yi kewar inna sosai. Cikin dare har na rufe ƙofa na ji ana bubbugawa, ban buɗe ba, na dai ce wane ne. Shiru ban ji an amsa ba, har gabana ya faɗi. Can kuma sai na ji kamar murya Atika tana nishi. Buɗe ƙofar ne na same ta tsuguna a bakin ƙofar tana riƙe da ciki, sai fidda wani numfashi take yi na wahala. Atika lafiya? Me faru na ganki a nan da daddaren nan? Ni in zaki matsa min na shige ki matsa min. Wayyo ciki na zai tsage, wayyo na shiga uku. Sagir ya cuce ni ya gama da ni. Matsawa gefen ne kamar hoto na bata waje ta wuce. Duk yanda aka yi akwai wata a ƙasa kuma da alama bata son Gaji ta sani. Bayan na bi ta zuwa ɗakin na ga ta ciro tsumma daga ƙasanta ta ajiye. Duk ya ɓaci da jini, jikinta duk sai rawa yake yi. Amma dan dauriyar zuciya haka ta gyara jikinta a daren. Zanin inna ta ɗauko ta ɗaura kafin ta sake dawowa ɗakin. Daidai Hassan nan ina zaune kaina yayi murfi da wani al'amari. Yau me nake gani haka akan idona ni Sumaima? Gadon da nake kwana lokacin da inna tana nan ta nufa za ta kwanta bayan ta ciro wani magani a jakarta ta sha. Na kasa daurewa, hakan ya sa ne mata magana, ko ba za ta kula ni ba sai na tambaya. Atika, me haka yake faruwa? Kad dai, eh shine.
Abin da dai kike tunani ɗin dai wato ciki. Ciki na zubar. Saboda bana so Gaji ta sani shi yasa na shigo nan, ko za ki faɗa mata ne? Magana ta da ke ni sosai. Wai anya ku ta san girman laifin da ta aikata kuwa? Har take da bakin wannan ƙwarin gwiwar? Ni da ba ni na aikata ba har yanzu jikina rawa yake yi. Wai wannan wani irin zamani ne Allah ya kawo mu ne haka? A ce irin wannan babban laifi ya zama ruwan dare, kowa yi yake? Cikin sassanyen murya ta jan hankali na fara yi mata magana. Atika, kin san irin tarin girman laifin da kika aikata kuwa? Kin san wani irin muni ne da shi da kuma matsayinsa a musulunci har da mahaliccinki? Sannan kin san irin wukar da kika ɗauka kike daɓa wa kanki saboda wannan halayyar? Inda kin san me wa'annan abubuwan suke nufi da ba za ki aikata abin da kike yi ba, ko da kuwa an yi yunƙurin tursasa ki ne, amma kuma wai da sanin ki kike aikatawa. Kisa fa kika yi Atika, na ran da bai yi wa Allah komai ba, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, da ka ɗauki ran bawansa wanda ya kasance bai aikata komai ba ko mumuni. Gwanda ka yaye masa sama da ƙasa idan har za ka iya. Amma ke kin aikata hakan hankalinki kwance, kin zo nan wai kina ɓoye wa Gaji saboda kada ta ganki, saboda kina tsoronta dan ita ta haife ki. Shi kuma wanda ya halicce ki a gabansa kika yi komai ba tare da kina tsoron yana ganin ki ba. Kuma a hakan a ce za a ga daidai a rayuwa? Tunda na fara magana shiru kake ji ba ta cewa komai. Sai can na ji alamar shashshekar kukanta. Shin magana ta ce ta sa ta kuka ko kuma ciwo take ji oho? Sumaima kenan. A zaton ki ni bana jin zafin rayuwar da na tsinci kaina na ganni ina yi? Ni ba zan yi aure ba, ban ga wata fa'ida ta yin sa ba. In dai aure irin na iyayenmu ne gwanda ban yi ba. Mace na buƙatar namiji da kayan more rayuwa, wannan yake kai ni wajen maza. To idan kuwa hakan ne yake kai ki wajensa akwai fa'idar yin aure kenan. Tunda abin da kika lissafo su ma suna cikin aure. Sannan batun ba za ki yi aure ba saboda kin ga rayuwar iyayenki. Hakan ba hujja bace da za ta baki lasisin yin zina da kuma kashe rai Atika. Zuwa yanzu raina ya ɓaci da furucinta. Wani irin son rai ne mu mutane muke da shi? Kin ga Sumaima, dan na baki kin yi wayannan maganganun kuma kin ga sun yi tasiri a kaina, ba shi zai baki dama faɗa min maganganu ba. Rayuwata tawa ce, ni nake da ikon yin abin da na ga dama da ita. Ban ga abin da zai sa na bar ciki a jikina ba kam na haife shi shege. Sai dai in na rasa yadda zan yi. Ai Hausawa suna cewa da kunyar duniya gwanda ta lahira. Allah ko? Za mu gani idan mun je ko Hausawan za su ƙwace ki ai. Allah ya shirye ki da mu baki ɗaya. Ina gama faɗin hakan na haura gado na kwanta. Ita ta sani ai, duniya ce ta ishi kowa riga da zani, har da na yafawa ma. Da asuba ni kaɗai na tashi na yi sallata. Atika kam na san ko wannan abin bai faru ba ba za ta tashi sallah asuba ba, ina ga kuma ta samu dalili. Bayan na yi sallar ban koma ba sai na ci gaba da karatuna. Ina jin ta tana tsaki na dame ta. Ban ce mata komai ba, ban kuma daina ba har na gama. Na gama na rufe Alƙur'ani na kenan na ji muryar Goje a bakin ƙofa. Wani daram na ji, wanda duk sanda na yi arba da shi sai hakan ta faru. Ko yaushe zan saba da wannan mutumin oho. Da sauri na janyo kafata na fito wajen. Muna haɗa ido da shi na sunkuyar da kaina. Ke wace irin mai kan tumakai ce ki? Tun shigowar ki gidan nan nace ba ruwanki da shirgi na, amma ba za ki ji ba ko? Wato ki laroro za ki min irin naku na mata ko? An zuga ki ki dinga shiga harkata ko? Me yasa kika taba min kayana da suke ban ɗaki? Na san ba inna bace tunda ba ta nan. Ka yi haƙuri, tunda baka so haka ba za ta sake faruwa ba. Na ga wajen yayi datti ne, kayan ma kuma sun daɗe a wajen. Shi yasa na gyara saboda na samu ladan yi wa miji aiki. Miji ko? Ta nan kika bullo? Saboda kin ga gidanmu ɗaya shine har nake magana kike mayar mun ko? To tunda miji zaki yi wa aiki, ki zo sashe na na baki aikin miji ki dinga yi. Ba aikin miji kike so ba? Zaki samu ai akwai shi da yawa. Yana gama faɗin hakan ya shige ƙofar tasa yana tafiyar isa. Jikinsa a murɗe, kana ganin hakan ta jikin ɗamammiyar rigarsa. Na shiga uku ni Sumaima. Me yake nufi da bana aikin miji? Ni me yasa ma na shiga shirginsa ne bayan ya hana ni? Yanzu gashi na janyo wa kaina, ko me zai faru oho? Haka ina ji ina gani na kawar da wayannan zulumin na nufi sashen nasa kamar yadda ya ce. Wannan shigar har na fi jin tsoro akan shigar da na yi jiya. Ga sanyin safiya sai karkarwa nake. A zaune yake akan tsohon bokiti na ƙarfe a tsakiyar filin wajen. Duk sanyin nan da ake zabgawa shi singlet ne da tirikwata a jikinsa. Wayyo, ni kam ko mazan gidanmu bana son ganinsa da irin wannan shigar, balantana wannan mai siffar dodannin. Jan kafafuna ne har gabansa na tsugunna. Gudun na tsaya ma na game da wani laifin akan wanda na yi. Ƙare min kallo yake yi kamar mage ta saka ɓera a gaba. Sai da ya ishe shi dan kansa kafin ya saki wata ‘yar dariya. Tunda kin zaɓi shiga rayuwa tare da cewa na gargaɗe ki, to ba komai, zan bar ki ki shiga. Da farko dama ina son sabon yaron da zai dinga kula da saniyar can. Tun daga ki to ta zo gidan sauƙi.
Za ki dinga ɗebo ruwa a rijiyar ƙofar gida kina min wanki da kuma bawa saniya. Kina cika min duk wani abin ruwa a sashen nan. Zan dinga bar miki makullin ɗaki na ki dinga gyarawa. Komai ya zamo yadda nake son sa. Idan har na ga kuskure a cikin su, to ki saurari hukuncinki a matsayinki na wacce ta kasa cika ayyukan miji. Yanda yake faɗan miji ka san abin wasa ma ya mai da kalmar. Wai har da saniya zan kula da ita. Ba aikin da ya fi ɓata min rai ma kamar ɗiban ruwan. Saboda kawai ya tozarta ni, ba zai iya bawa yara su ɗebo masa ba sai ni? Me laifi na dan na yi masa wanki na yi masa shara? Ni wani irin mutum ne Allah ya haɗa ni da shi ne kam? Allah ka dube ni, ka fitar da ni daga cikin wannan ƙaulin. Har na gama aikina na safe na kullum a gidan, ƙwaƙwalwata ta gagar barin tuno min abin da Goje ya ce min. Tabbas kam yanzu na yadda ba daidai yake da sauran mutane ba. Wai a haka ma yanda nake tunanin zai yi min bai yi min ɗin ba. Na ƙara tabbatarwa ba zan taɓa samun matsuguni a wajensa ba, ballantana na yi tunanin tasiri a cikin zuciyarsa. Amma kuma ta wani wajen zuciyata tana ce min wataƙila tunda har ya yarda na taɓa kayansa, zan iya samun nasara ko da wata rana ne. Duk da cewa ayyukan da ya bani mutum ko isa ce ba zai saka ta ba, ballantana kuma matarsa. Ko da yake me yasa hakan ma zai dame ni? Na san dama ba zan samu wannan matsayin ba. Ga kuma firgigis na dawo daga duniyar tunani, jin an wullo min wani abu a jikina. Na ɗaga ido, caraf sai a cikin na Goje. Yana tsaye yana watso min wani kallo mai haɗe da harara. Saurin sauke ido na na yi. A nan ne na ga ashe makulli ya wullo min. Na ɗakinsa ne kenan, na faɗa a raina. Ki je wancan kewayen, saniyata tana ciki. Daga yau kula da ita yana hannunki. Akwai abincinta a gefen wajen. Sannan ki cika min randata kullum da ruwa. Ki gyara min ɗaki, wa'yancan yaran sun wargaza min shi. Amma ki tabbatar komai yana muhallinsa. Na ga kin iya wanki, akwai kayana su ma ki wanke su. To, shi kenan. Har ya kama hanyar fita waje sai kuma ya dawo. Ko ɗaya ne ya kuskure baki ba, sai kin yi ɗiban ruwa sau 20 kina yi wa gidan nan ban ruwa. Idan kuma ya wuce ɗaya ne baki cika ba, sai na rufe ki a ɗaki da sudur. Ba sai na faɗa miki abin da za su yi ba, kin san menene. Yana cikin magana ne 'ya'yan Gaji suka shigo gidan da gudu, sun dawo cin ɗumame daga makaranta. Gudu suke ba sa ko kula da wanda yake gabansu. Ai kuwa suka bangaje shi za su wuce ba su kula ba. Har sun kusa isa ƙofar su ya daka musu tsawa. Kai, dukan ku ku dawo nan ku zube. Wata karkarwa suka kama yi amma bakin su ya gaza magana. Su huɗu ne, ‘yar babba ita ce mai bin Atika, sai kuma ƙannenta biyu maza, ɗaya mace. Ƙaninsa ne Gaji take goyo da bata daɗe da yaye shi ba. Dan Allah ya Goje kai. Kallon da ya mata ne sa ta yi shiru, bata ko ƙarasa abin da za ta ce ba. Je ki ƙofa ta ki ɗauko min bokitin da nake zama. Dama tun da kuka dawo babu wanda na saita a cikin ku ko? Ita kanta uwar taku na kula ta ma manta da ni a gidan nan. Har wani magana ta take yi ina jiyo ta daga ɗakina. Ku fara tsallen kwaɗo kuna zagaye gidan nan, ku ga 'yan iska ko? Samun waje ya zauna yana kallon su suna kewaye gidan, banda ihu ba abin da suke yi. Abinka da yara har tausayin su ya kama ni. Bokita na ɗauka bayan na gama yi masa sharar ɗakin da kuma tsakar wajen. Na zakuɗo kayan da za a wanke daga ɗakin nasa masu ɗan banzan datti. Duk sun ne ga hamami kamar zan yi amai. Ta gabansa na wuce na nufi hanyar waje wajen ɗebo ruwa. Haka kawai sai na ji gidan ya mun duhu rana ɗaya. Ashe Gaji na ce a kansa. Tunda na zo gidan yau ne ya taɓa kaiwa hawar haka yana nan a gidan. Da na kawo bakin ƙofar gidan tsayawa ne ina kallon wajen. Na san mutane za su yi ta kallo na suna maganganu. Shi ko kunya baya ji a ce matarsa ce za ta je ɗebo ruwa. Ko yara mata ba sa ɗiban ruwa ballantana matan aure. Ni ce ma nake mutunta auren. Shi mutum ma baya mutuntawa ballantana wani aure a wajensa. Tafiya nake kaina a ƙasa na nufi wajen ɗiban ruwan. Allah ya taimake ni ma ba shi da nisa daga gidan. Ban taɓa tunanin fitata ta farko a gidan ɗiban ruwa zan je ba. Sahu uku ne randar tasa ta cika. Saniyar da yake magana akan ta ita ma na kai mata ɗaya. Sai na sake ɗebo wasu guda biyu na wankin kayansa. Ni ma sai na haɗa da nawa ma na wanke. Da ɗiban ruwan da nake yi ta gabansa nake wucewa. Hassan nan izaya yake yi wa yaran bai gaji ba. Tab, lalle Gaji tana tsoron Goje. Duk abin da yake yi shiru ta ƙi yin magana. A ce yadda take ji da 'ya'yan nan kamar rayuwarta amma ta yi shiru? Ku tashi ku tafi, gobe ma ku sake tafiya ta rashin ladabi. Ku je ƙofar ku kira min Atika yanzun nan. Yana cewa ya sallame su da gudu suka shige ƙofar tasu suna kuka. Can kaman bayan wasu ‘yan mintuna Kursiya ‘yan babbar ta fito daga ƙofar tana matsar hawaye. Yaya Goje, wai in ji Gaji ba ta nan, bata kwana a gida ba. Dariya gefen baki yana jijjiga kai. Ya daga murya yayin da Gajin za ta ji shi. Ke Gaji, wato ni zaki yi wa iya shege ko? Makaho kika mayar da ni ko me?
Yarinya ba ita na gani cikin dare ta shigo gida ba? Kin san Allah, kafin na ƙirga uku, ko ta fito ko kuma na zo da kaina na ɗauko ta, abin kuma ba zai yi muku kyau ba. Ƙirgen zai fara, ganin abin zai ɓaci ni da kwainane na cikin rawar murya na ce, "Ba ta ƙofar inna Gaji." Wani kallo ya watso min, na samu ya ɗan manta da shafi na kaɗan. Tana ina to? Au, daga zuwanki gidan na ke ma an fara munafurci da ke ko? A'a wallahi ba haka ba ne. Kawai ina kwance ne da daddare ta ce na buɗe mata ƙofa. Shi ne. Bai bari na ƙarasa wanke kaina ba ya buɗe muryarsa yana kiran Atika. Ke Atika, wallahi in baki fito daga ɗakin nan ba in na zo sai na yayyaga ki. Yana gama magana kyar sai ga Atika a waje tana rarraba ido. Duk da tana ƙoƙarin ɓoyewa, amma kana ganin rawar da jikinta yake yi kasan tsoron karanta da shi take. Da hannu ya nuna mata gabansa, ta je ta tsugunna. Ta sunkuyar da kai ta kasa haɗa ido da shi. Uban me kuka je yi ke da Sagira asibiti jiya? Wato ciki kuka yi tare saboda ku ga tantirai, shine kuka je kuka zubar ko? Kowa a wajen sai faɗa yake ki ‘yar gidanmu ce, saboda ki ja min raini a gari ko? Ku a hakan hauro su shegu ne da za ku iya kashe rai? Ko ni bana ɗaukar rai sai mutum ya yi min laifi. Shi cikin da kika faɗa min wani laifi ya yi miki? Wayyo, dan Allah ya Goje kai. Shiru, kada ki kuskura ki faɗa min wannan kalmar da bana son ji. Kin san mandatory ne dole sai kin kwashi naki rabon? Shi ma abokin shan shagalin naki yana can wajen yara na suna morewa. Ke kuma a nan zan miki naki a gida. Ke, wa kike? Kujera ko? A sunan na yaran manzo, wato yana nufin kursiya. Ki ɗauko min wani kebul na birkin keke, yana nan a makale a gefen ɗakina. Atika ta shiga jijjiga kai tana kuka jin abin da za a ɗauko. Da alama dama kamar ta san karan. Ni da ba ni za a daka ba ma karkarwan nake yi. Sai na shiga yin wankin da sauri ina gurzawa kai ya haɗa da ni. Wacce aka aika ɗin ta tafi, sai ga ta ta dawo kuwa. Ta miƙa masa, yana karɓa ta bar wajen. Ƙofarsa ta shiga da alama ta je faɗa uwarta abin da yake faruwa ne. Mummurɗa shi ya yi masa tuƙa. Iya ƙarfinsa ya zage ya tsula mata a cinya. Wani ihu ta kurma wanda nake zaton ana iya jiyo ta a maƙota. Inna lillahi. Yanda nake zaton sa ashe ya fi haka? Tsula mata yake tana burburwa sai da ya mata 10 kafin ya dakata. Nishi take tana mai da ajiyar zuciya kafin ta tashi ta zauna. Tana kai hannunta ɓangarori da dama na jikinta inda duk zafin dukan yake ratsa ta. Kin san dukan da ne miki na menene ko? Jijjiga kai tai alama bata sani ba. Au, baki ma san me kika yi ba? Zaton ki kin sheki ayarki ne kawai zan bata lokaci na a wajen yi miki haka? A tunaninki kina da wannan darajar? Ai ba sheki aya ba. In kin so ma ki bar ƙasar nan bai dame ni ba. Amma gona ta da kika shiga shi yasa ne miki hukunci saboda kar ki sake shiga. Me yasa kuka je asibiti kuka ce ciki na ne a jikinki? Ha da wani faɗin ni na turo ku bana so asiri na ya tonu ko? Ko ba haka kuka ce ba ke da bansarin naki? Eh, eh, haka muka ce. Me yasa ta kuka ambaci sunana a sharholiyarku? Wato saboda kun raina ni ko? Kin taɓa ganin na yi irin wannan karkataccen aikin? A'a, baka taɓa ba. Sun ki zubar mana da cikin ne, wai sai mun kawo shaidu. Shi ne muka ce naka ne. Ka ce kuma idan ka zo abin ba zai yi kyau ba. Wallahi ba haka ne nufinmu ba. Kawai dai mun faɗa ne don su yi mana aikin. Wata dariya ya sake yi ta gefen baki. Kana ya so sake yasa da kan kebul ɗin. Lalle yarinyar nan kin da ke ni da mamakin ki. Yanzu ba dan yaro na ya zo ya faɗa min ba saboda ya ji ku. Sai dai ai ta faɗan na yi miki ciki a cikin gari, a zubar min da mutunci. Ni ban sani ba ashe ma so kike ne miki ciki. To shikenan ba zan miki ba, ni na fi ƙarfin haka. Amma idan hakan kike so zan sa a sake miki wani. Idan kika je zubarwa ki ce Goje ne ya sa a yi min, shine kuma ya turo ni ya ce a zubar min. Bari na je na dawo na kai ki cikin maza biyar siyayya gaki. Wannan da kika ai ba iskanci ba ne. Dama wannan laifin ta masa shi yasa ya jibge ta? Ni fa na yi zaton ma baya so ta dinga iskancin ne. Tab, lalle Atika ma tana da kasada sosai. Wani ihu ta fara tana haɗe hannaye, roƙonsa take yi bilhaƙi, amma sai ma rufe ido da yayi. Dan Allah dan ya Rasulillahi ya Goje, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba na tuba. Gaji ki zo ki cece ni, wayyo Gaji. Tunda ake ƙwallon bal da 'ya'yan nata ba ta yi ko tari ba sai yanzu da ta fito. Haba, a matsayinta na uwa tana jiyo kukan 'ya'yanta ai dole abin ya yi mata zafi. Da Goje suka haɗa ido lokacin da ta fito ɗin. Kana ganin fuskar ta ƙasar ranta yayi dubu ya gama ɓaci. Amma dai Goje tunda ka dake ta kuma ta baka haƙuri ba shikenan ba zance ya wuce? A tunaninki? Har yanzu ban ji murya kaina ta ce na batta haka ba. Ke, tashi ki je ranar can ki zauna. Filin tsakar gidan ya nuna mata wanda ya ɗauki zafi zau da rana.
Ki saka gwiwoyinki a wajen ki tsaya a haka. Kar ki tashi har sai na zo na ce hakan. Ban gama da ke ba tukunna. Zan je na sallami wancan abokin aikin naki ne. Har zai fita ya kalli Gaji ya kalle ni. Na ji wani dim, me kuma na yi yanzu? Ban yadda ta tashi ba ko kuma a bata ƙwayar abinci ko ruwa. Idan kika bata kuma na ji labari, sai na saka ki a ɗaki da karnuka sun yayyaga ki. Ke kuma idan ta bata abincin ko ta tashi a wajen baki faɗa min ba, na samu labari, ke zan yi wa abin da na faɗa mata zan yi mata. Ya ƙarasa magana yana tabbatar min. Daga kai na fara yi ba tsayawa har ya fita ban daina ba. Kayan da na gama wankewa nake shanyawa. Sai ji ne Gaji ta kama kafaɗata ta jefar da ni ƙasa. To ni kuma me na yi? Wato ya kama ‘'ya'yanta ya daka ta gama shaƙa, bari ta huce a kaina ni mara galihu. Kallanta nake yi da mamakin me kuma na yi. Ƙasar da ke bakina nake sharewa saboda yadda nake fa a bakin. Gaji, ni me na yi miki? Yau ko in nan ban kira ta ba. Dan na kula matar ba ta da darajar da za a mutunta ta. Kuma ‘'ya'yanta ma ai haka suke kiranta. Au, baki ma san me kika yi min ba ko? Na kula wani canja murya kike yi dan kin ga mijinki yayi wa ‘'ya'yana fata-fata, shine hakan yayi miki daɗi ko? Ta ya za a daki wani mutum ya ji daɗi in dai ba shine mara imani ba? Kuma dai na ga kina gani wanda ya dukan ni ma ba ƙyale ne ba, ba dai kice ni na zuga shi. Zugo, ki ma zuga shin mana. Ke kama a tafin hannuna kike idan shi ya gagare ni. Na sha neman maganin tankwara shi amma abu ya gagara, saboda asiri baya kama shi. Amma ke kama ai ba irin jikinsa ne da ke ba ko? Wato saboda ke ga ki munafuka, har da faɗa masa Atika a ɗakin mai ta ɓuya ko? Ke a dole zaki gwaninta wajen wanda bai ɗauke ki mutum ba ballantana kuma matarsa. Saboda kallon kuɗin caca yake miki. Ko saniyar da ya ciyo a kalan kuwa ta fi ki daraja a wajensa. Ke ganin ki kike yi mace ko? To ke ba mace bace. Wacce namiji ya kasa daga ido ya kalla za a kira mace? Kuma batun Atika yanzu zan ɗauke ta a wajen nan, in kin isa ki faɗa ki gani. Abinci kuma zan ga wanda zai sake baki a gidan nan. Aiki kuma babu fashi sai kin yi shi. Maganganu ta ci gaba da gasa min masu zafi. Haushi ya turnike zuciyata sai zafi take min. Ina ganin na ɗebi iya abin da zan iya ɗauka, dole ne na fesar mata da sauran. Kallonta nake yi tana ƙoƙarin isa inda Atikan take. Wai Gaji, saboda kina matsayin matar ƙanin baban mijina matsayin uwata aka baki ne? Ke baki san in kika kai mutum bango ki dakata ba ne? Har da zaki kira ni da ba mace ba? Shi yasa na ga yake ta kasa daraja a waje. Kowa ɗaukan ta yake yi kaman karya. Ke a gare ki hakan shi ake kira mace ko? Ko kuma ke da baki san soyayyar miji ba yana can gidan karuwai, a can yake wuni. Ko kuma ke da baki da aiki sai na dafa ki ciye masa da 'ya'ya, ke za a kira mace? In kin cika macen ke ma da ki hana shi zuwa wancan ƙazamin gidan mana. Ai gara ni ba mata yake bi bai ƙyale ni, ra'ayi ne baya yi. Ke kuma fa, yana son matan amma sai yake tsallake ki. Sannan da kike cewa in na isa na faɗa masa, zaton ki in kika ɗauke ta a wajen zan yi shiru ne? Wallahi sai na faɗa. Haka kawai ki cece ta na yi shiru ya gano ya fatattaka ni bai dame ki ba ko? Ni na ake ta yawon sharholiyar komi. Abinci kuma kada ki bayar, ni ma ko ba zan sake miki komai a gidan nan ba. In kin ban abinci ne miki, in baki bani ba ni ma ba zan yi ba. Ina gama faɗin hakan na kama hanyar ɗakina da sauri don ina tsoron kar ta biyo ni ta fatattaka ni. Ganin yadda take ta faman huci, cike kuma da mamakin furucin da na yi mata. Haba, ai dole na yi, ko da mu aka matsawa ai dole ya cizo. Wanka zan yi na kwanta, na san dole Goje zai dawo kafin dare saboda ya aje Atika a tsakar gida. In ya so sai na tambaye shi na je gidan su Sharifa, na san zan samu abin da zan ci a gidan. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.